Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya aiki?
Lafiya ƙalau.
Ya kuma ƙoƙari, Alhaji?
Alhamdulillah.
Fatan dai duk duniya lafiya.
To, nan Afirka dai kalau.
To, masha Allah. Da farko dai suna na Malam Garba.
To.
Wannan sahabi na ne, sunan shi Maha.
Oh, to sannan.
Sana'a muke nema, ba mu da abin yi. To dama mun ga gidan ba mai gadi ne, muka ce ko gadi a ɗauke mu. A taimaki rayuwar mu.
Kai mahaukacin ina ne? Yanzu kai gidan na da mutane da mata da ina da 'ya'ya manya-manya, 'yan mata, shi ne kake so in ɗauke ka aiki a nan gidan? Kai min me?
To me za mu yi a gidan? Ni dai ka san malami ne, wannan kuma shi ƙaramin yaro ne, ba abin da ya sani.
Zuciya tana da ƙashi ne?
Na kana da shi. A taimaka.
Kana gardi ya kake.
Ba dai gardi ba, sai dai kolo.
Wancan ko da yake wancan ƙaramin yaro ne kace ko?
Yaro ne, ba abin da ya sani.
To gara shi, in ka taimaki ƙaramin yaro da bai san komai ba, shi za ka samu lada.
Wannan gaskiya ne.
Saboda haka kai yaro, kana ji?
Da malamin yaro.
Ka bari in gama nawa baya jawabin. In kuma za ka yi masa bayanin, ni ban shiga gida sai ka mashi naka jawabin.
To, na yi A, Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Kai yaro, zan ɗauke ka aiki, za ka yi mun gadi. Da safe akwai karin kumallo za a fito maka da shi, da rana akwai na rana, ko bana nan in suka gama za in suka sauke za a baka.
Shi kadai?
Haka da daddare, eh, haka da daddare in aka sauke za a baka. In wata ya ƙare kana da kuɗi ₦70,000 a gurina, ladan gadi.
Shi kadai?
Kai kuka tafi ne waje.
Mu je mu ha.
Kai maha, to alƙuran ka sai wadda dankali, wallahi sai wadda bini ka lalace kenan.
Yawwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, ina yini?
Lafiya kalau, sannun ku da zuwa.
Yawwa.
Fatan dai duk duniyar lafiya.
Kowa yana cikin lafiya.
To masha Allah. Wannan shi ba su da ke damun shi da ba zai zauna ba. Ko mai tsiro ce?
Ba basu, abin da yake damun shi yafi basir, malam.
Ah, to Allah ba shi lafiya.
Wannan abokina ne da kake ganin sa, babban ɗan kasuwa.
Allah sarki.
Yana juya miliyoyin kuɗi. To shine aka samu matsala, jarinsa yanzu ya kasa, komai asara yake, shagonsa ya kama da wuta.
Alhamdulillah.
Shine muka zo da abin sadaka, na ce bari a kawo malam, so sai a duba a ga me ya kamata.
Samu wannan ajuwanka. Me yake damun shi?
Ai kamar da yadda na gaya ma ɗin, jarin nashi ne ke ta karya.
Ok, jarin shi ne ƙasa. Amma ya bi uwarsa da ubansa suna zaman lafiya. A to ka gani ba. Ai muddin bai bi uwarsa da ubansa ba, to wallahi ba zai ga daidai ba. Ai kaɗan ma gani ya sa ma zo da sutura. Jiya wani ya zo min nan wajen ba wando. Kuma ya ƙare.
Gaskiya bai bi su ba, malam.
To ya je bi su. Wannan shine kawai, ka je ka bi uwarka da ubanka, ka masu biyayya bi sau da kafa. Ko ba haka ba ne? Yawwa. Na sallame ku ai. Na gaba su shigo.
To ai 2,000 da muka baka.
Uwa ka shi shawaran kyauta za mu baku. Hauka ake uban wa ga muku zaman banza muke a nan. In fitar da su dan uban su, fitar mana da su. Yan kutuman babban buhun kafeji farar gada kai.